Galadima. Buba Galadima, a mun ganka cikin wani faifan bidiyo ka fito kana magana akan shugaban hukumar tsaro ta farin kaya da kuma mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Kana magana akan wai suna takura 'yan adawa, suna kama su, suna cizguna musu. To, magana ce guda ɗaya zuwa biyu nake so zan yi akan ka, Buba Galadima. Ya kamata ka sani munan jihar Kano da ita kanta jihar Kano da al'ummar da ke cikinta gabaki ɗaya gari ne na tarbiyya da sanin ya kamata. Gari ne da manya suke sanin su manya ne, yara kuma suke sanin su yara ne, kuma su girmama manya. Saboda haka ba gari ne da haka kawai za saboda siyasa ko saboda wani abu can za mu zuba ido babu gaira babu dalili yaron da bai kai ya kawo ba ya dinga kallon sa'an mahaifinsa yana zaginsa, yana ci masa mutunci. Ba wai gwamna ba, babu wani mutum a garin nan, kamar yadda kwamishinan shari'a ya faɗa, da girmansa ya kai girma za mu dinga gani mu zuba ido muna kallo, muna ji, muna gani ana ci masa mutunci wai ba tare da an ɗauki mataki akan wannan abu ba. Bayan haka, ka yi magana akan gwamna Abba Kabir Yusuf, har a cikin maganganunka kana kiran mai girma gwamna da wata kalma wai unpopular. To, Alhaji Buba Galadima, na yi mamaki gaskiya da na ji wannan kalmar daga bakinka, domin idan kana maganar unpopular a harka ta siyasa, ba na jin ko giyar wake mutum ya sha zai ambaci Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin unpopular, domin ni na yi imani na sani ko a garinku Yobe mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya je ya tsaya takara, ka tsaya takara, ina da tabbacin cewar sai ya kayar da kai a wannan garin naku. Bayan haka, Buba Galadima, ba wai mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ba, ni kaina nan da nake magana da kai, a 2023, kakar zaɓe ta shekara ta 2023, duk da na san ɗan takarata na shugaban ƙasa a wannan lokacin ba cin zaɓe zai yi ba, kusa da nasara ma ba zai je ba, amma na yi iya abin da zan iya yi na ciyo wa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP a wancan lokacin akwatina. Na yi iya abin da zan iya yi na ciyo wa ɗan takarar shugaban ƙasa ta na NNPP a wancan lokacin chapter ta. Na iya abin da zan iya yi na ciyo wa ɗan takarar shugaban ƙasa ta na jam'iyyar NNPP na wancan lokacin mazaɓata. Na kuma yi iya abin da zan iya yi na ciyo wa ɗan takarar shugaban ƙasa ta na jam'iyyar NNPP a wancan lokacin ƙaramar hukuma ta. Haka kuma na yi iya abin da zan iya yi sai da na tabbatar da wannan dai ɗan takarar ta na NNPP a wannan lokacin sai da ya ci wannan jihar tamu, jihar Kano. Buba Galadima, muna so ka zo mana da sakamakon zaɓen ƙaramar hukumar ka ko mazaɓarka ko kuma akwatin da kake zaɓe na shekara ta 2023. Idan dai har wannan ihun da kake yi da kuma wannan harbatamatin da kake yi da gaske kake yi, muna so ka zo mana da wannan sakamakon zaɓen ka na shekara ta 2023, mu ga irin ƙoƙarin da kai wa jam'iyyar NNPP da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a mazaɓarka da akwatinka da ƙaramar hukumarka da jiharka ta Yobe. Muna sauraron ka kafin mu ci gaba da baka amsar da ya kamata.